Muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah tsari daga sharrin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shirya suwa, na shaida ba abin babu wanda ke batar da shi. Wanda Allah ya batar suwa, na yadda ba mai shiryar da shi. Na shaida na yadda ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake bai da abokin tarayya. Na shaida Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzonsa ne. Ya ku bayan Allah, ku tsare Allah, sai Allah maɗaukakin sarki ku same shi gabanka. Ka nemi taimako zuwa ga Allah a lokacin da hake lilwa, ka san Allah, shi ko Allah ya san ka lokacin da hake cikin talauci. Ku sani ya ku bayan Allah, duk abin da ya kuskure ma, ko da ma abin nan ba mai samun ka ba ne. Duk abin da ya same ka, wannan abun ba mai kuskure ba ka ne. Ku sani lalle nasara tana tare da haƙuri, lalle farin ciki yana tare da baƙin ciki, lalle tsanani na talauci yana tare da wadata. Ya ku bayan Allah, ku sani bawa shina aikata aiki zuwa ga Allah, Allah ya daga aikin nan a lokacin da yake cikin ni'ima da lokacin da yake cikin yalwa. Ana daga aikinsa mai kyau zuwa ga Allah madaukakin sarki da kuma kyakkyawan makomarsa. Amma idan bawa ya afka cikin talauci, ya san Allah madaukakin sarki, to Allah zai karɓi addu'arsa ya kuranye masa bakin ciki. Lokacin da kake cikin wadata, ka riga ka dawo ma Allah, kana taimaka ma addini, kana taimaka ma makarantun ne, kana taimaka ma masallatai, mabukata kana ba su, kana ɗiba kana dan musu. To lokacin da Allah madaukakin sarki ya jarabe ka da rashi da yanayi, to kai kuma sai Allah ya waiwayo ka, da ka daga hannaye ka ɗauki Allah, Allah zai karɓa. Ka san Allah a lokacin da kake cikin yalwa, shi ko Ubangiji ya san ka lokacin da ya jarabe ka. Lalle Annabi Yunus alaihi salam a lokacin da ya kasance shina ambaton Allah, shina yawan zikirin Allah, ya san Allah a lokacin da yake cikin yalwa, sai Ubangiji ya kama masa a lokacin da ya shiga cikin matsala. Kuna tuna kissar Annabi Yunus alaihi salatu wasalam, innal mata, a lokacin da ya yi hijira a cikin garinsa, bayan ya kiraye su ya yi musu wa'azi suka kiya, ya ce ku jira azaba bayan la'asar. Aka kai karhe 3 azaba bata zo ba, 3:30 ya ga sora kaɗan la'asar ta yi, ya je ya kwashi kayansa ya kama hanya ya shiga jirgi don ya tsira kada su zo su yi masa shammatan makiya. A lokacin da yake cikin jirgi sai wani abu ya faru, aka zo aka yi ƙuri'a, sai aka nuna cewa lallai akwai wanda ya bar garinsa ba tare da umarnin Allahnsa ba, ba tare da biyar mai gidansa ba, shine wanda ya halicce shi. To da ƙuri'a ta tsaya, sai ta tsaya wajen Annabi Yunus ibn Matta. Matta mahaifiya ta ce, wato dattijan yawa da ta karantar da shi ilimi. Aka ce bawan Allah, da mu mutu gaba ɗaya gara mu yi hankuri mu kaɗo ka a cikin wannan teku, ya yi sauƙi gare ka. Sai suka ɗauko shi aka wurgo shi a cikin jirgi. Daga nan aka samu wani kihi ƙato wanda ya buɗe bakinsa, sai aka kaɗa shi cikin wannan. Ga duhun dare, ga duhun gulbi, ga kuma duhun cikin cikin kihi, cikin duhu uku kamar yadda nasi ya nuna muna. Annabi Yunus alaihi salatu wasallam lokacin da yake cikin wadata ya ambaci Allah, ya yi ta zikirin Allah, ya yi ta nafilfili, ya yi ta bauta. Amma yanzu da ya shiga cikin matsala kuma sai sake dawo ma Allah. Allah yana ba mu labari ya ce wa nuni, ambaci labarin Annabi Yunus, idh dhahaba mughadiban, lokacin da ya sheka yana cikin hushi, fa dhanna an lan naqdira alaihi, sai zaton ba mu da iko akan sa, fanada fi dhulumat, sai kiraye mu cikin duhwai, Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ba abin bauta da gaskiya sai kai ya Allah, tsarki ya tabbatar maka, lalle na kasance cikin azzalumai. Allah madaukakin sarki ya ce fastajabna lahu, sai muka karɓa masa, fanajjaynahu min al-ghammi, Allah ce muka tsirar da shi cikin wannan bakin ciki, wa kadhalika nunjil mu'minin, irin haka haka za mu tsirar da mu'minai in su kiraye mu. Annabi Yunus alaihi salatu wassalam ya kasance ya shiga jarabawa, an kaɗo shi a cikin cikin kihi, ya shiga kihin aka yi masa wahayi kada ya taɓe shi. Annabin Allah na ya zama yana ambaton Allah lokacin da yake cikin wadata, ya shiga matsala ya kirayi Allah, Allah ya karɓa masa. Kuna da labarin Fir'auna, babban kahiri na duniya, ya kasance kafiri maƙiyan Allah, yana mai musun ni'imar da Allah ya yi, shina mai yawan mance ambaton Allah. A lokacin da aka kaɗa shi cikin teku, ai shi ma Fir'auna ai ya tuna Allah, amma bai tuna Allah ba lokacin da yake cikin wadata, bai tuna Allah ba lokacin da yake cikin ni'ima, amma yanzu da ya shiga matsala sai tuna Allah. Har yake cewa a cikin wata aya, amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu isra'il wa ana minal muslimin. Na yi imani da wannan da Bani Isra'ila suka yi imani da shi wanda ba abin bauta da gaskiya sai shi, na kasance cikin musulmi. Allah ya ce to yanzu ka yi imani alhali ka saba gabanin wannan, ka kasance cikin masu ɓanna, to yau za mu tsirar da kai da jikinka saboda ka zamo aya ga waɗanda suka zo bayanka. Yanzu haka gawa ce tana nan, Allah maɗaukakin sarki ya tsare wannan gawa, ana ganin ta don ta zamo aya ga duk wanda yake kangararre ko tsabagin ɗin iska, sai a zo da shi a ce to ga mai gidanka nan shine Fir'auna, ka ga da Allah ya halaka shi ya kare da shi. So kusan 141 Allah ya ambace cikin Alkur'ani. Allah abu akan ina tsammanin wannan abu Allah na yi shi don ka, in don ka ni Allah ka jaye muna wannan kogo. Ya ce ya Allah, ina da mahaifiya da mahaifi suna da gida nesa, na kasance ban cin abinci sai sun ci, ban karyawa sai sun karya, ban kula da kowa sai na ga na kula da su. Wata rana na ɗauko abinci ina da niyyar in zo in kai musu, sai na ci musu suna kwana, ni ƙi in tashe su karon su ya ɓaci, ni riƙe abinci nan har da alfijir ya kullo. Ina tsaye yarana suna kuka da iyalina suna cewa baba a ba mu abinci. Ya ce wallahi ba zan ba ku ba sai na gabatar da iyayena akan ku. Don haka iyayena suka falka suka ci wannan abinci suka yi mini addu'a, ya Allah in danka ne ba su wannan abinci, Allah ka sa wannan duci da ya hana muna hanya, Allah ka sa wannan duci ya ƙara ba muna su wuce. Sai duci ya dan ƙara ba amma ba su da ikon wucewa. Sai na biyu ya miƙe hannu shi ma ya ce ya Allah, na yi tawassuli da wani aiki wanda ni na riƙon amana, na riƙe amana game da wata dukiya da nisan ya wasu ma'aikata aiki, da suka kare mini aiki kowa ya zo ya ɗemi a bashi dukiyarsa, ni sallami kowa. Akwai wani mutum wanda shi ɗaya bai zo ba, to shi kan yayi tsaye yana neman wannan dukiya, amma sai ya ƙyale ni. Sai da aka yi shekaru da yawa dukiyar ni sau dabba, ni kama kiwon wannan dabba har sai da ta zamo garge na raƙumma da garge na shanu da garge na tumaki. Bayan an yi shekaru da yawa ran ne ya zo yake ce mini ba ni jingar da kai taɓa sa ni aiki, ba ni kuɗin da nake biyar ka. Ya ce sai na zo Allah ni gargada masa waɗannan raƙumma da waɗannan shanu da waɗannan ragunoni. Ya Allah in don ka ni bashi wannan, ka sa wannan duci ya ƙara ba mu wuce. Sai duci ya ƙara ba amma ba su da ikon hituwa gaba ɗansu. Na ukun sai ya ce ya Allah, na yi wani aiki wanda nake tsammani na yi shi don ka. Ya Allah, akwai wata ɗiyar kawun mu, kawun kawuna, wannan ɗiyar ita ce mahi soyon mutane zuwa ga al'ummar duniya. Ya Allah, na so wannan mata, na yi na yi na yi ta amince mini ta ƙiya. Sai wata shekara ta shiga cikin wani yanayi na talauci, ta zo da kanta take cewa kana nan akan bakar son da hake mini? Ni ce mata eh. Ta ce to mu je yanzu ka biya buƙatar da hake so gare ni. Ni ɗauki dirhami 120 ni bata ala an tukhalli baini wa bainaha, akan ta keɓanta tsakankanina da ita. Ya Allah, muka ware wani wuri don mu yi fasadi mu yi badala. Ya Allah, sai da ni shiga tsakankanin ƙawahunta da niyyar in afka mata, tace mini ittaqillaha wala tafuddul khatama illa bi haqqihi, ka ji tsoron Allah kakkai da ka buɗe wannan marihi na saduwa da ni sai da haƙƙinsa. Ya Allah, ni batta ni ƙi zina da ita, ni ban mata dukiyar. Allah, ni taso ni batta, Allah ita ce mahi soyayyen mutane. Ya Allah, idan ka ni wannan, Allah ka sa wannan duci ya jaye, duci ya ƙara ba musu gaba ɗaya suka fito. Wannan shine tawassulus sunni, tawassuli na sunna. Akwai tawassulul bid'i, akwai tawassuli na bid'a, akwai tawassulul shirki, akwai tawassuli na shirka. Allah ya kare mu. Ya ku bayin Allah, ku sani lalle tawassuli da aiki na ƙwarai yana jawo ma bawa samun rahama Allah. Ku sani lalle taimakon Allah yana tare da haƙuri, lalle farin ciki yana tare da baƙin ciki, lalle tsanani yana cikin tare da sauƙi. Kada ku manta da ƴan uwanmu halin da suke ciki na yanayi na talauci, halin kakani kai, halin bala'i, halin yunwa. Duk wanda ya ba da labarin muɗa shekara 50 da ta wuce ko 60, an yi wata muɗa kaza talauci kaza talauci kaza. In muɗa ta zo yanzu sai ta tabbatar da wagga yunwa ita a ciyaman, wagga ita a bayis. Domin yanayin da mutane suke ciki yanzu sun kai yawan zawarin ne sun fara yi mana yawa cikin makarantun ne. Kawai mutum da ya ji bai iya ce wane sai ya kirkira wani laihi wanda ba komi ba, kuma uwa ce ta yi hankuri da wannan laihi, baba ne ya yi hankuri da mama ce har suka rasu, har suka rabu, amma ba a taba jin su ba. Amma shi yanzu wani abu dan kaɗan da an yi laihi ya riƙe sililin nan ya killata ma mace kashi ya kore ta. Shekaran jiya wani ya gangaro yana ta yana hada yana tinkaho yana kaza, wallahi sai na bata kashi sai na sake ta. Ya zo makarantar mutum matan aure sai ya sallamo ni, yana sallamo ni sai ni hito, sai ce malam ban ga umarnin karatunta ba, wallahi tallahi karatu na mata karatu ɗaya na ake, in mun ce ba su zuwa ku ga laihinmu, ni an umarnin wannan kahiran mata kaza kaza kaza. Ni ce bawan Allah ya hankuri min faru. Yana magana yana watso min gari ga huska, garin kwaki dinga yana magana ya burzo min shi. Nace inna lillahi, to ni an matarka yau kan na bone, saboda shugabanci hadari gare shi. Da ƙarshe yana nan yana ta magana sai nace malam faɗa min mita yi, to yanzu daidai ne malam in sawo gari wai in kawo mata wai ta ce wai ba ta cin gari ciwon ciki ya kasata don ɗaya tana ƴar kaza.
Sai ce to ya hankuri, bari a kira ta. Sai ni ji Amira General, sai ta kira ta, sai aka zo. Ni ce to ke me faru ke koya mijin ki zai so gari? Ki ce mallan to kwana ne 4 kullun garin ga, da rana gari, da dare gari, da safe mallan ya kamata ya canza. Ni ce to ya canza da mi zai canza? Ƙyale ta gaidai mallan, huda mata, huda mata. Yana magana yana wurtso min gari. Ce to ta kici ne, ni ga na bulbula cikin ciki, na bulbula ruwa don ya cika cikin ciki ya kumburo, sannan in ji na koshi. To dan gano dai akwai yanayi na ɗibi wani ɗan abu ne ɗan mai, sai ce eh to wallahi ke gani mallan ya cece ki, wallahi da yau ke zan bazawara. Hazihi musiba, laysa lana illa an naqula inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah, ku kadaita Allah cikin ayyukanku don ku samu tsira cikin duniya da lahira. Ku nisanci aikin da ke jawo muku halaka da dana sani. Ku nisanci zalunci, domin zalunci duhu na ranar tashin alkiyama. Duk wanda ya zalunci, yayi abin da ba daidai ba, to a gaya masa yana da azaba a cikin kabari tun kafin ya haɗu da Allah. Ya ku bayan Allah, ku nisanci amince mu azaba Allah. Wanda ya amince mu azaba Allah, lalle ya yi hasara, hasara bayyananna. Ya ku bayan Allah, ku yi riko da Alqur'ani, ku yi riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta zama muku ita ce abin jan ku, ita ce abin komawa ku. Ya ku bayan Allah, ku kauda kai game da abin da ya shafi ɓangaren bid'a, ku nisanci afka masabon Allah karara ta ɓangaren mu'amalar auren ku, ta ɓangaren mu'amalar saduwar ku, ta ɓangaren mu'amalar zamantakewa ku. Ya ku bayan Allah, shedan ya yi muku kewaya, ya daddaure ku akan son rayuwa, sannan kuma ya bi ku akan halaka. Ya ku bayan Allah, ku yi ƙoƙari ku hana kanku game da umurni wanda ba Allah ya yi umurninsa ba, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umurni ba. Duk wanda ya aikata wannan, hakika ya bace bacewa bayyananna. Ya ku bayan Allah, ku lazimci tuba game da aiki sabo. Lalle kohoyin tuba buɗe suke. Ku fifitar da aikin ku na ƙwarai akan abin da ya shafi ɓangaren lahira. Ku yi aiki saboda gabanin mutuwa, ku yi aiki gabanin Allah madaukakin sarki ya amshi rayuwarku. Kada mu manta da abin da yanayin da ƙasar mu take ciki, shine yanayi na halin talauci. Duk wanda yake da makwabta ya san lalle yanayin da yake ciki ba haka ake ba a da. To a yi ƙoƙari a taimaka ma marayu, a taimaka ma makwabta, a taimaka ma 'yan gudun hijira. Yanzu halin da muke, mun kai lokacin da in ka buɗe gidanka kayan awa 2 zuwa 3 almajirai za su cika ma. Akwai wata ɗaliba da ta ce wallahi ta yi abinci tana to, sai ta ji boli, sai ta sheka da gudu ta yi yoce. Ko da ta zo gaba ɗaya an sukkuce mata tuwon, an ɗauke tuwon, an ban mata tukunya da muciya, an hita. Babu tuwon gaba ɗaya. Wato ita mai yunwa barauniyar ta gama an ran mata a za a yi an kai ƙarshen tuwo a kisan ya shi cikin kuloli har a tsaya wai a yi boli. Don haka ta ga an yi latti, kawai ta kehe da bahonta ta hita. Aka yi aka yi a gano ta, ba a san inda ta yi ba, ta kwashi tuwon, amma ga miya nan tana ta farfasa. Ya ku bayan Allah, akwai ɗalibar da ta ce mura abin ga me yake da suna bote kayyan da suke aza na zuba shara, su aka zuwa a molake a tudda sharan wurin a ɗauka don a je a yi jari bola. Bala'i ya kai bala'i. Duk abin da baka tsammani a sata, duk abin da baka tsammani a ɗauka akan rashin imani, mutane suna aikatawa. Wasu suna sallah, sallar la'asar, cikin sallar suka yi janarito sai ya tsaya. Liman sai an haka da sallah ya ce ladan, wallahi ko dai ayi bayanin kuɗin ga da kaga an ka haɗa su, bai yiwa a ce kullum an ka gyara janarito bai sati ya lalace. To yan haka a kira baka ne kenan shi muna bayani da mi da mi an kasa. In ya san ya ci amana mutane, mai sama mutane kuɗin su. Ana cikin gardama tsakankanin liman da ladan, ashe wani la'asar ya ga an yi latti ma kayan ma a tsaya a kare sallar la'asar, ya kwance janarito ya ɗebe ya aza saman mashin ya burga ka ya tsere. Ko da aka zo ana hitowa, liman ya harali ladan, ladan ya harali, don kowa gani ya kai bai yi daidai ba. Ana zuwa don a ɗauko janarito sai aka cimma rota ga ƙasa, wani ya riga ya ɗauke shi, ya ƙi bari ya kare sallar la'asar, ya kama hanya ya yi tahiya da janarito. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce idan sabon Allah ya bayyana ga ƙasa, to Ubangiji zai sabkar da azaba ga mutanen wannan ƙasar. Idan ya sabkar da azaba ga waɗannan mutanen, to mutanen kirki daga cikin su waɗanda ake tsammanin suna da kirki, su ne za su ɗaga hannaye su roki Allah, Allah ya ƙi karɓawa. A lokacin da sun haka ana sabon Allah ba su yi magana ba. Ya ku bayan Allah, akwai hadisi, hadisul qudusi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ce a gaya muku ku umurci mutane daga aikin alkhairi. Akwai wasu bala'uka da suka taso mana yanzu na matasa, shine kaga an yi da'ira mutum biyan mutum shidda da waya ana wani danne danne, sai ka aza gaba ɗaya tafsiri na suke turawa ko kuma wa'azuzzuka, sai ka kusanto su ka gano wata caca ce ake yi wadda take bayyanar da kuɗi ga hili. Akwai wani ɗalibi da aka ce ya yi ta ya samu miliyan 5, don haka kowa sai ya ga ya kamata shi ma ya je ya gwaggwada mai hanyoyin da yake yi. To miliyan 5 ɗin sai da an ka sake canye su da ya ci, sannan aka sake kuma canye gidan da uwa ta yake wanda ya gada, sannan kuma aka waye gari kaddarori ne ana ta canyewa. Saboda me? Saboda rayuwa ce wadda duk yayi irin wannan to Allah ba zai ƙyale shi ba, saboda kuɗi ne na ci wanda bai kamata a ci su ba ɓangaren haramun. Ya ku bayan Allah, ku yi ƙoƙari ku dogara ga Allah, ku yi ƙoƙari ku koma ma Allah, ku daga hannayenku ku yi addu'a. Lokacin da kuka yi umarni da alkhairi, kuka yi hani daga abinki, to lokacin da za ku daga hannayenku ku yi addu'a, to Allah yana karɓa. Idan kuka yi shiru sai Kun daga hannayenku, Allah ba zai karɓa muku ba. Ya ku bayan Allah, Allah da manzonsa suna salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ku masu imani, ku yi salati ga manzon Allah, ku miƙa waya zuwa ga miƙawa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, warham Muhammad wa ali Muhammad, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahu anil khulafa'ir rashidin al a'immatil mahdiyyin Abi Bakr wa Umar wa Usman wa Ali wa anis sahabati ajma'in wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun.